Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shek, ina zuwa. Na'am, yan uwa, kamar yadda kuka ji mun gabatar da karatu.
Na ce ba, na ce ba.
Na'am.
Ka kira ni ta ɗaya layin, ka kira ni ta ɗaya layin da na kira ka wancan, saboda wannan ba caji sosai na ce.
Okay, to. Za mu gani akwai. To, yan uwa, kamar yadda kuka gani ɗazu.
Yawwa, wannan.
Eh, wa ana ji haka. Na'am, assalamu alaikum.
Na'am, ina ji, ina ji.
Eh, akar muka lawo.
Wa alaikum assalam. Eh, na'am.
To, ban sani ba malam, da yake dai su waɗanda suke tare da mu sun ji abin da ya faru, amma ban sani ba malam, ko za mu ma bayani ko duk kaji.
A kusan ai na ji ne daga ba wanne ya turo min yanzu, ban san ma kai live ba, na ɗauka kana kan live ne, sai da na kira ka ce ma ai ka masa ko za ka dawo ne, ce to ba laifi da ka iya dawowa. Saboda ka ai na ji bayanan da kai, kuma na ji mai tambaya ɗaya ne ta na saurari tambayan da yi. Saboda ɗazun nan ne na wani ɗalibi na ya turo mini. To da farko na ce ba.
Na'am shek.
Kana ji na?
Na'am.
Ana ji na?
Eh, ana jin ka sosai shek.
Kafin ce komai, da ƙarfe 4 daidai ina da, wallahi ina da mitin ƙarfe 4. To kaga yanzu wajen ina ga kamar 3 ne da wani abu. Saboda kada mu fara yanke, ina da mitin mai muhimmanci ƙarfe 4, kuma na alƙawari zan je. Saboda aka tattauna mun da kai ba zai wuce na rabin awa ba insha Allah.
Na'am, ba matsala shek, insha Allah.
An fahimce ni?
Eh, an fahimta sosai. An fahimta malam shek. Eh, kila ma in dai wannan bayanin ba lalle kai ba.
Kila ma kila ko kila ma bai kai rabin awa din ba. To ai ka san kila da kai bayani, ni ma dan yi bayani. Kila ya ɗauki ɗan lokaci, shi yasa na ba da uzuri tun yanzu ƙarfe 4 shaf ina da mitin.
Na'am shek. Ba matsala shek, insha
Allah. Na'am. Yawa, na kira ka ne da bayan na ɗan ji jawaban da kai, to sai na ɗauka kana live ne da kake nema na cewa idan doctor yana nan ko zai shigo ya ƙarin bayani. Musamman akwai akan matsala ta ƙarshe kafin mu je na can baya, wadda wani bawan Allah sunansa Khamis daga Bauchi ya bugo maka, sai kana ce masa kai almajirin Malam Ida doctor ne. To da farko dan gaya maka ni ba almajiri na ba ne.
Okay.
Tunda maganar sama kuma ya nuna maka shi ba almajiri na ba ne, don ya ce maka ya yi ƙoƙarin ya nabba hali amma bai da access da ni. Ba zai kuma ce ɗalibi na ce bai da access da ni ba. Ya saba ma hankali wannan. A ce ɗalibi na bai da access da ni, kai ma ka san ba ɗalibi na ba ne.
Eh, abin da yake faruwa dakta, ni akwai dalilin da yasa na faɗa haka. Wato da shi wanda ya bugo tare muka yi jami'a da shi, tare muka yi karatu da shi. To akwai wani lokaci da kafin Attanshawi ya fara karatu a Facebook, to ya turo min da nambar Attanshawi, ya ce abokinsa ne suna tare a Bauchi kaza kaza haka. Kuma gaskiya sanda muke a jami'a, to idan suka zauna haka suna zantuka na malaman sunna haka, gaskiya sukan ambace ka da irin jajircewa. To wannan abin ya sa kawai da na ga suna tada Attanshawi, shi ma ɗan Bauchi ne, kuma sai ya bayani. To wannan shine abin da ya sa. Na'am.
Wannan shine dalilin ka?
Eh, sosai kwa gaskiya shine.
Hello?
Eh, shine, eh, amma shi ai yayi bayani. Shine da mun tafi gaba.
To amma gaskiya shi ba dan, kana ji ko?
Eh, shi ma ai yayi bayani Eh, shi ma yayi bayani.
dakta. Shi ba ɗalibi na ba ne. Saurare ni mana. Saurare ni ka ji. A gaskiya shi ba ɗalibi na ba ne. Dan wallahi wallahi yanzu da yake magana ma ban san shi ba. Sunansa kawai nake ji Khamis. Ko wani ya ce ɗalibi na ambace shi yana Bauchi, sunansa Khamis, ban san shi ba. Kuma magana yanzu suna tattauna da Tanshawi, mai yiwuwa kila yana ambato na, wannan ba shi dai shi ɗalibi na ba. Da ka iya samun wani a Kano ma ko a Ghana yana tattauna, mai yiwuwa kuma yana goyon bayan kila waɗansu abubuwa da nake karantarwa ko nake faɗa. Saboda hakan nan ai gaskiya ita ce wadda ta fito a bakin mai magana, ni ba ɗalibi na ba ne.
Gaskiya ne.
Abu na biyu shine da kake cewa ko ya karantar da ko na karantar da su, cewa ka ga mutum ya yi hoto ka ce masa munafiki, ka yi wannan magana ko baka yi ba?
Eh, ba kalmar munafiki ne amfani da shi ba. Na kawo abin da ka faɗi ne gurin karatu.
Yawa, me na faɗa?
Akwai wani lokaci da su Dr. Sani suka yi karatu, a suka yi hoto, sai ka zo kai karatu a kai sharhi.
Wanda hoton sai kake cewa da za mu kalle ku mu ce Allah ya tsine muku, sai ku haɗa mu faɗa da jahilai. Sai ka ce ai kuma manzan Allah ne ya faɗi, sai ka janyo wannan hadisin na cewa Allah ya tsine wa masu hoto. Shine abin da to sai nake cewa ko ya ci karo da shi wannan ai magana a karatu, to sai ce shi a'a. To shine ana ce to da daktan yana nan da yayi bayanin ta. Shine abin da yake akwai.
To yawa bayanin da zan yi, kana da kyau ka saka wannan ainihin muryar ta muji yadda na faɗa, dan ni lafazin da ka faɗa ba haka na faɗa ba. Yana da kyau ka saka shi ne babu na adalci, dan na san kana da shi. Na dan baka lokaci.
Eh, abin da ke faruwa, dakta, ina jin wannan la ya hata saboda wayar da ka yi bayani.
Ya taji mana.
A'a, ai abin da yake faruwa.
Duba mana, a'a, duba mana, saurara kana ya taji mana. Ai wannan ga hankali kana so ka jahiltar da ni ne.
Eh, abin da yake faruwa.
Ban san ka'idan.
Dakta.
Yi magana. Kamar ban san ka'idan ainihin la'anul mu'ayyan ba ko kuma ainihin takfirul mu'ayyan. Ai abin da ya taso kina maganar ka.
To, dakta, yanzu abin da yake faruwa saboda
ka'idar ba. Sai sa ta kan ce ka saka lafazin nawa don kowa ya ji.
Eh, abin da yake faruwa.
Ka sa kowa ya ji abin da na faɗa.
Dakta, yanzu Assalamu alaikum.
kare kaina din. Na karantar da su ko ban karantar ba, ko da ma ba shi ba. Ko na karantar da wani haka. Shi ne ke so ka saka mana.
Eh, abin da yake faruwa, dakta, wato kai a wajenmu ba mu da wannan ɗin. Ka ce ba haka aikace ba, akwai yanda aikace, saboda yanzu wayar babu wata a hannuna. In kai bayanin kaza ka ce kai shikenan, ai ya wadatar. Ai da kaman mun ce a'a ko muna wannan yau ba matsala.
A to shikenan.
Dan mu tafi
zuwa abin da nake nufi.
A'a, abin da yake faɗi, abin da yake faruwa, dan mu dan kasa abun biyu.
lokacin da naga waɗannan
Da dakta, da ka faɗi abin da kace, sannan sai ka faɗi abin da kuma kake ainihi.
Shine nake so in faɗa ai.
Eh, wada kai amfani da lafazin da kai amfani da shi, sannan kuma sai ka yi wa wato ɗan tafsiri haka wa abin da kake.
Eh, shine nake so da to ai ka katse ni ne ai. Ai ina ƙoƙarin yin bayani ne ka katse ni.
To.
Ana ji na?
Ana jin ka sosai.
Yawa, ni abin da nake cewa lokacin da naga hotunan nan an watsa su.
Na'am.
Ba kuma nasa shi kaɗai ne wanda shi kake magana kansa ba. Hotuna ne na malamai da yawa, har da na 'yan ɗariƙo da 'yan waye duk suna nan. Dan naga akwai kamar Karibulla a cikin su wanda aka ɗan yi wannan hoto ɗin da shugaban ƙasa. To bayan na yi bayani sai nake cewa da yanzu mutum zai karanto wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la'anallahu al-musawwirina, Allah ya tsine masu hoto, sai a haɗa mutum da jahilai a ce eh ai ya tsine musu.
Okay.
Daga nan ma kuma kaga sai wannan ƙari din ya shigo a ce mutum ya tsine, kaga kenan la'anar mu'ayyan kaga zai shigo. Ta ana ce a wancan lafazi din ban yi magana la'anar mu'ayyan ba, wannan ne yake ƙari akai abinda nake nufi cewa za a ce ka tsine musu.
Okay.
Abinda na faɗa kenan.
Na'am.
Nace manzo Allah ce la'anallahu al-musawwirin, Allah ya tsine masu hoto. Nace za da karanto wannan hadisin sai a ce ka tsine musu. Abinda na faɗa kenan.
Okay, to ba matsala dakta.
Akwai kuskure a wannan?
A shikenan.
Akwai kuskure a wannan?
A yanzu an ajiye wannan a gefe. Da a tafi zuwa.
To mu koma kan matsalar mu. Bari mu je wadda ka tattauna kanta gabaki ɗaya. Kamar sautin yana damu ko da ka ɗan rage.
A baya dawowa nan gaskiya, ana ji tartar, sai dai ko kashe da ƙara kira.
Wato amma nan yana ɗan dawowa.
To tsarin kashe ƙara kira.
Eh, yana ɗan dawowa na.
Kuɗin ya haƙuri za a ƙara kira shi. Assalamu alaikum.
Ka koma ɗaya layin kenan. Ka koma ɗaya layin.
Ok. Kuɗin ya haƙuri da Allah.
Yawa, wato wannan shine layin da muke kai. Yanzu ana ji kiliya?
Eh, ana jin ka sosai yanzu.
Eh, kamar yadda yake faɗa yana ɗan dawo mun fa.
Wallahi dakta nan baya dawowa.
Wato sautin nawa ne yake dawo mun, sautin nawa ne da kaina yake dawo mun.
Eh, to sai dai ko Kai Okay.
nawa da kaina. ba naka ba.
To ban san yadda za a yi ba. Ku tsaya da Allah. Assalamu alaikum.
Yawwa.
A yanzu ana ji?
Alhamdulillah. Ana ji na?
Eh, ana jin ka sosai yanzu sosai.
To da farko Alkano, ina maka addu'a Allah ya raba ka da ta'assubanci da wani malami.
Dakta da Dakta, da wai mun je kan topic ɗin gaba ɗaya.
Amin. Ina maka addu'a Allah ya raba ka da ta'assubanci da wani malami.
A eh, amin dakta, amma da mun je kan topic ɗin zai fi. Allah ya sa mu dace.
Ai to da mu je, ba ka san addu'a ne? Ba ka san addu'a ne?
A ni san ba na so da ai mu tsaya a hanya, dakta.
Ka ni kira ka.
Na'am.
Yawwa, abin da nake cewa ba, na ji bayananka. Ka yi magana cewa shi wadda na yi tsokaci akan maganarsa cewa ya kawo maganan ijima'i na malamai. Ya kawo kuma na dalili alkitabu wa suna. Taƙaice dai na ji wannan bayani naka. Wannan bayani duk ba mu da ja kai, ba nan ne matsalar take ba.
Gaskiya ne.
Wannan bayani duk da ya haka yake. A cikin bayani na nake cewa malamin sunna bai dace ya kawo dalilai Qur'ani da hadisi kuma ya zo a ƙarshe ya yi magana da za ta rusa duk wannan abin da ya faɗa ba. Na ce wannan son zuciya ne kuma usulubi ne na 'yan biɗa. Malamin sunna baya haka. Malamin sunna idan ya kawo dalilai alkitabu wa sunna da kuma ijma'i, to duk abin da zai biyo shi da shi baya zai ƙarfafa wannan magana ne ko ta dace da ita. Sai na ce to wannan ya kawo waɗannan dalilai duka wadda babu ji a kai.
Amma Eh, dakta. Wa Assalamu alaikum.
Amma ya shigo da wata matsala. Ya shigo da wata matsala. Matsalan ita ce.
Assalamu alaikum, dakta.
Matsalar ita ce.
Assalamu alaikum.
Tambaya yayi tambaya, ka bani mana in gama. Mai tambaya yayi tambaya.
A'a, wai Wa wai dan na san yadda za mu ringa yi. Wa idan aka zo a gabar tambaya na tsaya na yi tambaya ko sai ka kammala gaba ɗaya? Eh, wa dan
To ina ganin da ka barin gaba. To ai bayanin ma da nake wannan ba wai na kammala gaban ma je kan gaba ba ma tukunna. Da na je kan gaba kaga shine aka yi tambaya, ai ban je kan gaba ba.
To ba matsala.
Ba lalle ne ai sai na gama duka ba, ka bari je kan gaba mana in samu aya.
Okay.
Kaga to gashi ana kiran sallah.
Ya salam.
Kana ji na?
Na'am, ana ji, dakta.
Hello?
Ana jin ka, ana ji.
Yawwa, nace mai tambaya yi tambaya. Cewa me hukuncin mace ta fito ta tsaya takara musulma? Waɗansu na ce ya halatta saboda dalilin kisan Bilkis, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Wasu kuma suka ce a bai halatta ba saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Suka kawo wannan hadisi da dalili da shi. Da ya tashi ya kawo wannan dalili ya ce haka yake. Yayi dogon bayani ma cewa wannan hadisi bai ɗaukan wata fassara a ce kowa ke banta daga wasu al'umma ne banda wata al'umma, ko wani lokaci ko ba wani lokaci ba, duk wannan ya bayani tsaf. To amma inda matsalar take, wadda kuma ita ce aka tattauna a kanta. Da ya je ƙarshe, ba wai sai na kawo duka ba, ina son je ƙarshe a gurguje ne saboda mu samu mu tattauna.
Ba matsala, ba matsala. Eh, ba matsala insha
Da ya je ƙarshe sai yake cewa ita demokuraɗiyya a tsarinta daidai ne mace ta tsaya, namiji ya tsaya. Ya ce wannan eh haka ne, ba mu da miskila, wannan demokuraɗiyya haka take. Da ya ƙarin bayani sai yake cewa to sai iftiradin wata tambaya cewa to yanzu a ce ga musulma ‘yar takara, ga kuma kafiri dan takara. To a lokacin na ji kai da ka zo kana ta bayanin cewa eh ya halatta malami ya ƙarin bayani akan abin da ba a tambaye shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan duk mai ilimi ya san wannan.
Eh, a
Hatta ilimin balaga, usulubul hakim, ana wannan. Da baka ɓata lokacin ka wajen wannan dogon bayani ba, duk mai ilimi ya san wannan. To amma in za ka yi ƙarin bayani ga wanda ya maka tambaya, ai ba daidai ne ka kawo abin da ba a tambaye ka ba wadda kuma zai rusa wannan abin da kai ka faɗa. Ɗaya kenan. Na biyu shine malamai suna tafiya kan cewa idan aka yi mutum tambaya, tambaya ma aka yi masa tukuna akan abin da yake da rikitarwa kuma bai auku ba. Abin yana da rikitarwa amma bai auku ba. To abin da malamai magabata suke yi, sai su ce ka bari sai ya auku. Imamu Malik yana irin wannan, Imamu Auza'i yana irin wannan. In aka musu tambaya mai rikitarwa wanda zai rikita al'umma, tambaya ma fa aka yi musu, sai su ki amsawa, su ce sai ka bari in abin ya auku. To kaga shi abin da ya yi iftiradin sa cewa a tsaye da musulma yar takara da kafiri Takara wannan bai auku ba. Da kamata ya yi, tun da yanzu ga halin da ake ciki, ga wata 'yar takara musulma ta fito a wata jiha. Wasu suna cewa ya halatta, suna cewa bai halatta ba.
Na'am.
Kaga wani abu ne, matsala ce mai rikitarwa, kuma ba a masa wannan tambayan ba. Kaga bai kamata ma ya kawo ta ba. To magabata ko da ma an kawo ta ma an musu tambaya, in yana da rikitarwa ce ka bari sai abun ya auku. Tukunna ka zo ka yi tambaya, za a sama mata mafita. To kaga wannan ma bai auku ba. Bai auku ba a daidai Najeriya, har yanzu bai auku ba. Ba inda aka fitar da 'yar takara musulma aka fitar da kafiri, babu shi, bai auku ba. Shi da kansa iftiradin wannan.
Assalamu alaikum.
Da kamata ya ma ko da ma tambaya aka yi masa akan wannan.
Dakta. Wa dakta, a nan saboda tambayoyin kasi yawa. A yanzu haka ina da tambaya uku.
In ya auku ka zo ka mun tambaya.
Assalamu alaikum.
Ka zo ka mun tambaya. To ba ma mun tambayan ba. Shi da kansa kuma ya yi iftiradin, ya kirkiro wannan tambayan ya yi ta.
Assalamu alaikum. Dakta, ina da tambaya guda uku. Ba na so ne sai ka gama time ɗinka yayi. Assalamu alaikum.
Ya tozo Hadisin da ya yarda da shi.
Assalamu alaikum.
Domin a ƙarshe cewa yayi- kana ji na?
Assalamu alaikum, dakta.
Cewa
Eh, abin da yake faruwa, kana ji? Ina da tambaya guda uku, dakta, a daidai nan in na baka ka ƙarasa kuma time yayi. A to ai ma'ana kana ji?
Yana cikin ladabi na tattaunawa in mutum yana yi
Ko da time yayi zaka ban dama.
So ka zo ka faɗi abin da ka ga.
A eh, amma ba matsala, ko da time yayi zaka ban dama, ba matsala. Ai dan na sani ne.
Yawwa, ka Baka dama.
Zaka ban. Okay, to ba matsala.
Ai kai ne ma da shafin ai. Yanzu baka ga dama ma da ka iya sauke ni. Na san ce ba baka dama ba.
Ba matsala.
Ai dama dole ne, amma dai ka bani in je in dire.
Okay, ba matsala insha Allah. Ina jin ka.
Yace a ɗauka cewa yanzu a fitar da 'yar takara musulma, a ce ga kafiri. Wannan kafiri ne zai cutar da musulunci. Amma ita wannan musulma ce wanda za mu iya kiranta mu yi mata nasiha cewa ki ji tsoron Allah, ki gyara kaza.
Na'am. Na'am.
Haka ya faɗa.
Ya ka yi.
Ƙarshe sai ya ce ma za mu iya ba ta zaɓi ko ta fito ko ba ta fito ba. To nan ne matsalar take. Na farko da yake cewa za mu iya kiranta mu mata nasiha ta gyara. To a nan a yanzu gashi ta fito takara, wanda ya riga ya auku. Wancan fa yana faɗan ma abin da bai auku ba ne. In ga kafirin ga musulma, to wancan bai auku ba. To yanzu ga abin da ya auku din, ta fito ta saba ma hadisin manzon Allah, ta fito takara. Me yasa ba su kira ta suka ce mata bai halatta ta fito ba, ta ji tsoron Allah? Wannan shine yana tambaya ta farko kenan. Muna buƙatan wannan amsa. Wancan itirari ne bai auku ba, yake inda dai auku ga kafiri ya fito ga kuma musulma ta fito, to sai mu ci a zaɓi musulman nan saboda mu iya kiranta mutum mata nasiha.
Da yanzu dakta.
Mun ji in ya auku, to bai ma auku ba. To ga abin da ya auku, ta fito takara kiri-kiri ta saba wa manzon Allah. Idan tana jin tsoron Allah sai a ce mata ta janye. Me yasa ba yi haka ba? Tambayar da nake kenan, me yasa ba haka? Me yasa ba kira ta ba kace ta janye ta ji tsoron Allah? A karanta mata hadisin manzon Allah, a ce manzon Allah ya hana mace shugabanci. Ai wannan ya riga ya auku, wancan ma bai auku ba. Me yasa ba yi haka ba? Na biyu kuma da aka ce a bata zaɓi ko ta fito ko kar ta fito, ina ne aka samu dalili mutum ya saba ma shari'a ce a bashi zaɓi ko ya fito ko kar ya fito?
Eh, abin da yake faruwa.
Ya saba ma shari'a. Me yiwuwa kila ko ka ji ƙarshe inda yake cewa sai ya rage nata ko ta fito ko ba ka ta fito ba, a bata zaɓi. Waye zai ba ta zaɓin? Mai karantarwa kowa? Bayan shi kuma ya san ga nassi da ya hana mace shugabanci.
Kalmar a bata zaɓi, dakta, saboda ni ban ji ba a ciki. Ka ji inda ya ce a bata zaɓi?
To a akwai, ina ji da yawa yasa ina ji kila baka tattauna kan wannan matsala, ina jin baka ji ta, to zan turo maka a maganar ta, ina ji kila baka ji ba. Ni ma biyu aka turo ma, akwai wanda ya ambaci wannan, akwai wanda bai ambata ba. Wanda har jiya lokacin da muke program a Isha M, wani ya bugo ce yayi mamakin malam da yake cewa wai a bata zaɓi ko ta fito ko kar ta fito. A jiya idan ka koma abin program da muka ji a Isha M na fito da yake amsawa, nace masa ni ma na yi mamaki a ce malamin sunna ya ce wai ga ya san baro baro manzo Allah ya hana, kuma ce wai a bata zaɓi. Nace to zaɓin waye zai bata? Shi malamin ne zai bata ko waye zai bata zaɓi ko ta fito ko kar ta fito? Wanda amsa ne dai kawai kar ta fito, shine amsan. Shine amsan. A Malam Alkanawi, ka ce wai in faɗi zaɓi na akan waɗannan abubuwa guda biyu. To ani na faɗi zaɓi na, kila baka ji ba ne. Shi yasa dama dalilin ma da ya so fito in ga maka na faɗi zaɓi na shine kake cewa wai tunda Dr. Sani ya ce ga kafiri ya fito zai cutar da musulunci. Ga ita wannan musulma ce, za a iya kiranta a yi mata sai a ce ta ji tsoron Allah, ta gyara kaza, ta gyara kaza.
To shi Dr. Sani ya yi zaɓin cewa a zaɓi wannan musulma saboda a kira ta yi mata nasiha, wanda shine a baya nake cewa to yanzu ta fito, me yasa ba kira ta aka yi mata ba? To ana abin da nake cewa, ai ni na faɗi zaɓi na, nace dukkan su bai halatta a zaɓe su ba. Da ita ɗin da su.
Assalamu alaikum. To a yanzu dakta,
Ita bai halatta a zaɓe ta ba saboda hadisin manzon Allah. Shi bai halatta a zaɓe shi ba saboda kafiri ne.
Assalamu alaikum. Dakta, Assalamu alaikum.
Tare cewa bai halatta a zaɓe shi ba.
Wada in san samu ne da kakka zo nan dakta, da in yi ma tambayoyi a baya.
Bai halatta a zaɓe ta ba. Kana ji na?
Dakta, da ne ma tambayoyi a baya kafin ka zo kan topic ɗin nan.
Sai na ji kana cewa wai ai na yi magana akwai ɗan aika. To in kuma na ce a zaɓi wani ba cikin wannan manyan jam'iyyun ba, kamar na warware kai na kenan, ai na ce akwai ɗan aika. Haba Alkanawi.
Dakta, assalamu alaikum.
Haba Alkanawi.
Da kafin ka zo kan topic ɗin, Dakta, na yi akwai tambayoyi da zan ma nan a baya kafin mu zo kan topic ɗin.
Da aka yi wannan magana ba. Ɗan aika Nace ba a kowane lokaci ne jam'iyyu guda biyu in sun fito, idan wani na uku ya fito yake zama ɗan aika?
Dakta. Dakta, a yanzu dai akwai tambayoyi da zan ma a baya kafin mu zo nan.
A kowane lokaci ne? A'a, na a tambaye ka nake, a kowane lokaci ne?
A ai yanzu dakta, ni ina da tambayoyi a baya. A yanzu ka ce san ba za a shiga A to ai ka bani, zan manta.
A dan baka dama, dan baka dama. nace ba Ka dan ban amsa a wannan na kowane lokaci ne na ce idan jam'iyyu biyu sun fito, in na uku ya fito dan aika ne, haka na faɗa?
A'a, babu matsala. Assalamu alaikum. Ni dai da an tsaya.
Alkalami, ka ban amsa, haka na faɗa?
A'a, yaya yanzu dakta kayi bayanai, ina da tambaya, yanzu za ka yi tambaya.
Saboda mu nan Bauchi, saboda mu nan Bauchi, saboda mu nan Bauchi aka san haka ya fito.
Ina ganin dakta, ina ganin zan sauka gaskiya.
Akwai manyan jam'iyyu suna bugawa, wani ya fito a wata kuma.
Zan sauka gaskiya. Dakta, ina ganin zan sauka.
Ya kuma ci.
Ni da na zaci za mu fahimci juna. Kaga ina da tambayoyi a baya. Ka ce in tsaya, sannan kuma ka zo kan wata gaba kuma ka nemi tambaya.
Ai nace ba, zan baka dama ai.
A'a, to ai ma'ana kana ji kafin a shiga.
A tunda ka maza yi tambayan ka, yi tambaya, tunda ka maza yi tambayan ka, bismillah.
Shikenan.
Kar ka ce na hana ka, bismillah, yi tambayan ka, bismillah.
To, dakta, kayi
Na ɗauka na ka bannin gama ne, amma shi ka tambayan ka, yi tambayan ka kawai, bismillah.
Na'am, kayi bayani.
Yi tambayan ka, ba matsala.
To, tambaya ta farko shine Kayi bayanin tsarin Allah da ya faɗi cewa ijma'i ne.
Yi tambaya, ba matsala. Yawwa.
Haramun ne mace ta tsaya takara, tsarin Allah kenan. Kuma sai ka ce sai iftiradin wani tsari.
Yes, na'am.
To, yanzu abin da nake so in sani shine tsarin Allah nan da ya faɗi shi muke ciki yanzu ko ba shi muke ba, sai in sani.
Na'am. Ba tsarin Allah yake ciki ba.
Ok, yanzu ba tsarin Allah bane, amma shi farko tsarin Allah a ya faɗi a yanzu a hukunci ko?
Eh, ba tsarin Allah muke ciki ba.
Ok, to
Na ce maka ana baka amsa ce ba tsarin Allah yake ciki ba. Tsari ne na demokuraɗiyya.
To, yanzu dakta,
Ci gaba. Da ina so mu riƙa baka shi a short short ne kawai, in kana da wata kai, ba tsarin Allah muke ciki ba.
Cewa, ba matsala. Yanzu dakta, yanzu idan ya zamanto cewa hakan ya faru, hakan ya faru, cewa ga wata ta fito, shi wani ya fito, shin za a fasa zaɓen ne ko duk gaba ɗaya?
Me? Me?
Don faɗin abin da ya kake cewa wai duk ba za a zaɓe su ba, to kenan za a koma ba za a yi zaɓen ba ne gaba ɗaya, ko a'a za a zaɓi ɗaya ne daga ciki?
Dukkan su ba za a zaɓe su ba, akwai wani ɗan takaran. Akwai wani ɗan takaran, ba su ba duka.
A to ai yawwa. To dakta, kamar yanzu in sa misali da APC da PDP su ne aka samu wannan, ɗaya sun tsaye da mace musulma, ɗaya sun
A'a, kar ma ka ambaci wata jam'iyya kawai, kar ma ka ambata. Je ka kawai dai ka ce jam'iyyu guda biyu.
A'a, wai ai saboda kana ji wa a amsa ma manya.
To amma shikenan.
Yawwa.
To.
Yanzu jam'iyyu guda biyu, ga APC ga PDP. A sa a misali PDP sai suka tsaye da wata musulma ce, sai PDP ko APC sai suka tsaye da wani, shi kuma arne ne. To yanzu za a koma ne nan wata jam'iyya a yi zaɓe, ko a'a za a koma ne gida, ko za a zaɓi ɗaya ne daga ciki?
Idan ga jam'iyya wannan a ce ta tsaye da kafiri tsantsa, ga wata jam'iyya kuma ta tsaye da musulma, sai a dubi ta uku din wadda bata tsaye da kafiri bata tsaye da musulma, sai a zaɓe ta. Duk waɗannan kafiran ba za a zaɓe su ba.
To ko da wacce za a zaɓa ba za ta kai ta ci ba, dan na ji ka ce akwai wanda shi ya san ma ba zai ma ci ba, ko da haka za a zaɓa haka?
Kada Allah ya sa ta duba, kada Allah ya sa ta ci mana, kada Allah ya sa ta ci mana.
Ok, a yi asarar kenan.
In ba ta ci ba.
A yi asarar ƙuri'a kenan.
Ai wannan ba asarar ƙuri'a ba ne a nan. Abu ne wanda shike kai ne kai don ka kare addinin ka.
Dakta, idan mutum bai ci ba, In ka san mutum bai ci ba.
Saurare ni ka ji. Asarar ƙuri'a Ana yin sa ne abin da addini da Allah, saurare ni ka ji. Ana asarar ƙuri'a ne irin wannan demokuraɗiyya da muke lokacin maganar addini bai taso ba, kamar yadda ya faru a Kanan ku. Ai kaga maganar Kano ba magana ce ta addini ba.
A wannan ma wacce ai nake ba bayani wa dakta, ai ba ta addini ba ce.
Wani ya fito aka yi asarar ƙuri'a. Kamar a nan Bauchi, kamar a nan Bauchi ya faru, ba magana ne ta addini ba aka yi asarar ƙuri'a. Amma in maganar addini ya zo, in ka jefa ma wanda ma bai ci ba, baka Allah ya gani yanka ya ga zuciyarka.
Wannan ma ba ta addini ba ce wannan. A'a, ai mun ban magana ta addini a baya, dakta. Dakta, mun ban magana ta addini a baya fa tun faɗa zu.
Ka saurari ka ji. Maganar da muke yi ai a Kano an yi asarar ƙuri'a, Magana ba magana addini ya taso ba.
Ta addini yanzu mun banta a baya fa.
A nan Bauchi an yi, ba magana addini ya taso ba. Amma kamar yanzu inda muke magana a nan, magana ce ta addini ta taso. Tunda magana ta addini ta taso, idan ka jefa mutumin da kake zaton zai, ko da bai ci ba, baka yi asara ba, kuma baka yi laifi wurin Allah ba.
Ai siyasa gaba ɗaya babu addini a ciki.
Amma in ka jefa masa ka yi laifi, in ka jefa mata ka yi laifi. Amma wannan na uku din, idan ka jefa masa baka yi laifi wurin Allah ba, baka yi laifi a shari'a ba, kuma ka yi addinin ka, kuma ka kare addinin ka, kuma Allah ya san manufanka, kuma kana madalla.
To gaskiya, to yanzu ga masu fahimta da dakta, waƙa ce dai a zaɓi wanda an yi asarar ƙuri'ar ba matsala, shine kai abin da ka zaɓa.
Idan maganan addini bai taso ba, ai mai hankali zai fahimta. Ai na baka misali nace da Kano, ai yanzu Kwankwaso ya fito a Kano, ai ba magana ne ta addini ba, ai an yi asarar ƙuri'an ko ba yi ba? A nan Bauchi ko da ya fito takarar gwamna ya fito, an yi asarar ƙuri'an, ba magana ce ta addini ba.
To amma yanzu dakta-
Amma inda maganar addini ne a Kano ko a nan, to za mu jefa ma wannan dan aikan, ko da ba zai ci ba, mu mun yi addini ne.
Eh, amma yanzu dakta- Dakta. Dakta.
Ya kamata ka bambance mai addini ya shigo, mai addini bai shigo ba. Ya kamata ka bambance wannan.
Dakta.
Muna magana da ka abin da ya shafi addini da aqida da kare gaskiya.
Dakta. Dakta.
A irin wannan ba sani ba sabo.
Dakta, a yanzu ina fahimta.
Ma ka kin zaɓen ma baka ma yi laifi ba, ya zanto baka da hannu a dora mai laifi, ya zanto baka da hannu.
Ina fahimta. To gaskiya dakta, ina jin abin da kai a yanzu dakta, gaskiya ya saba wa ka'idar tattaunawa, ziyadatul wasfi kai.
Maganan nan
Saboda baka kawo magana idan akwai addini a can a baya ba. A'a, wallahi.
Aba Alkanawi. Aba Alkanawi.
Dakta, A yanzu dakta kana ji?
Kuma yau kake wannan magana, wani ka'ida ya saba? Na baka dama.
Yawwa, shikenan, zan yi bayani to.
Ka yi magana, ni kan yi magana.
Zan yi bayani to.
Aba Alkanawi.
Ka'idar shine dakta, a lokacin da kake bayanin ɗan aika, ba kai bayanin in addini ya haɗu ba kaza, sai yanzu kake ƙarawa.
Mun saba?
To kaga a ka'idar tattaunawa a A'a, ba a haka.
A dole aba Alkanawi, kamar adalci mana. Ai ba kowace matsala ne idan ka zo sai ka faɗa ta kai bayanin komai ba, sai ya taso.
A dai ka'idar tattaunawa, dakta.
Kai ka san magana na yawanci nakan yi ta a dunkule, sai in an taɓa shi buɗe da ai kai ka sani. Kuma wani duk masu hikima aka magana su take lokacin za su yi ta da farko, saurare ni muka ji mana. Duk masu hikima lokacin za su yi da farko sukan kawo ta ne a taƙaice. In ba a nemi su buɗaɗa ba, ba sa buɗaɗa ba. Zai kuma mawkifi guda ka ce duk abin da yake ihada da wannan matsalan sai ka kawo shi ba, kuma a lokacin ma da kake huɗu ba ta juma'a takaitacciya, ai ba zai yiwu ba. Sai a nemi ƙarin bayani a wurinka, ko wasu sun kalubalance ka, to sai ka fito ka faɗaɗa.
Dakta, yanzu dai.
Kai ma ka san cewa in riƙa bayani wannan sharuɗa a maganar ɗan aika, sai in ya taso addini ne, in ba addini haba haba. Ai saƙon da yake so in isar shine ma waɗannan da suka fito suka yi wa arewa asara a nan Kano, a nan Bauchi ma suka yi waɗannan takan da ake gada ci asara. Sakon da yake so in isar musu kenan. Ba ina son in yi haɗan abun da duka sharuɗansu da ƙa'idodinsa na musulunci bane. Ya kamata ka yi mu adalci. Ba zai kace a wannan mawkifin duk sai na ambata cewa idan idan maganar musulunci ne ga yake, in ba musulunci ga yake ba.
Ni yanzu a fahimta, ai dakta, ni ba ka ƙyale ina bayani.
Ba wannan saƙon nake so in sar ba, ba wannan saƙon bane. Sakon da yake so in sar, kada su yi wa mutanen arewa asara, musamman wanda ya fito a Kano, kuma gashi an yi asara.
Dakta, yanzu dai
Wannan saƙon nake so in sar kuma na isar.
Dakta, ni dai yanzu kana ji?
Malam Kano ya fahimce ni?
A gaskiya ban
Malam Kano ya fahimce ni ko bai fahimce ni ba?
A ni gaskiya ban fahimta ba, saboda a ka'ida ba a ziyaratar wasu.
To Alkanawi, Allah ya sa ba fahimta, amma ka fahimci Dr.
Dan in dai za a yi haka.
Sani kan ko? Dr. Sani shi ka fahimce shi?
To ai kaji, kaga yanzu tun ya Ba na so ai mu tsaya a yanzu a
Ka fahimci Dr. Sani? Na ce ba, amma Dr. Sani ka fahimce shi ko? Dr. Sani ka fahimce shi kan ko?
Wa na
Ni ne baka fahimce ni ba.
Dakta, uwa ba ka kira bane a yi tattauna gaskiya. Shi yasa uwa yanda Dan tun yanda ka fara abin.
To shikenan.
A wai ka'ida dakta, tun kafin a haife ni ka sani ziyadatul wasfi a wai tattaunawa ba a yi. To a ya sauka da kansa. To gaskiya haka ne. Shi yasa a wai ka'ida ta tattaunawa ba a ziyadatul wasfi. Idan ka sa ka'ida sai an zo da wani abu sai ka ƙara. To wannan a ka'ida ba za a taɓa kama ai mutum ba. Ba za a taɓa kama ai mutum ba. Kuma siyasar da take faruwa akwai musulmi akwai arni ai duk an sani.
To da haka yanzu in ka zo yin bayani ka ba da ƙa'ida, to tunda abin da yake na waƙi sai ka yi bayani ai. Amma yanzu in baka yi bayani ba, sai yanzu kuma da aka ce to ka ba da ƙa'ida, ka ce akwai wanda idan an zaɓe shi ai kwata-kwata an yi asarar ƙuri'a ne, ɗan aika ne. To yanzu kuma sai kake cewa ai a dangwala wa ɗan aikan saboda wai ai akwai addini, saboda ai addini za a duba tunda shi ɗan aikan musulmi ne, to yanzu a dangwala masa. Bayan lokacin da dakta kake wannan bayanin a 'yan takara akwai musulmi akwai kirista ai, amma duk baka yi wannan yanzu duk bayanin ba, sai yanzu sai kake karawa. To kaga yaya za a yi mu fahimci juna? Shi yasa ina ganin in ya ƙara kira zan bashi wannan, amma ni ban ga amfanin gaskiya tattaunawa ba, dan ina da tambayoyi da yawa wallahi, ina da tambayoyi da yawa. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Amma yana da tambayoyi da yawa gaskiya, dan ya kamata abu abin daki daki. Allah ya sa mu dace. Ina jin ga wani nan yayi kira, ban ga san kowaye ba. Duk da kaga wannan, amma dakta ya nuna uwa na yi site.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bai tattaunawa ta kowa bai san na yi site ba, amma ya ce na yi site. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Yusha'u.
Sheikh Alkanawi, ina muka fata khairi.
Alhamdulillah. Ni ma ina ma fata alkhairi.
Yawa, to mun ji kada doctor kuna amma mu yi mishi zato kamar da yake magana ya ce gashi na an yi kiran sallah, watakila masallaci ya shiga ko wakila in ya kare sallah zai yi koma ya kira ka, watakila kenan.
Amma yanzu gabar da kawo ake
Amma abin da kenan ne, abin da nake da shi ba tambayi doctor in case ya zo sai ka kana waya zana mini.
Assalamu alaikum. Amma kafin ka yi tambayar ka, abin da kawo mana tattaunawa, kaga dokta ya ce ai a ka'ida idan za a yi zaɓe jam'iyya biyu ne, haka a ce biyu ne suke tsayawa. Don haka in ka zaɓi wata asarar ƙuri'a ka yi, ya ce musamman akwai wanda ya san ba zai ci ba. Malam Yusuf, wannan tambayar da zan ma, don Allah, cewa jam'iyya biyu ce ake takara umumi ne ko ba umumi ba ne?
Na'am. Umumi mostly jam'iyya biyu ne.
Yawwa, wannan umumi ne duk a inda ake zaɓe. Yawwa, in wata ta tsaya sai dai 'yan rakiya ko ɗan aika, amma jam'iyya biyu ne suke tsayawa. To lokacin da dakta yake wannan bayanin akwai musulmi akwai arni, sai ya ce akwai wanda kai ka san in ka zaɓe shi ba zai ci ba saboda ɗan aika ne. Kaga ya ajiye
Na taɓa jin shi ma da kanshi yayi wannan bayani.
Kaga ya
Da kanshi yayi wannan ma bayani a masallaci.
Yawa, kaga ya yi ajiye ka'ida. To sai yanzu nake ce masa, to yanzu idan ga musulma mace ga kuma arni wanda yake ba musulmi ba, yanzu kaka za a yi? Sai ce sai a koma a zaɓi wata jam'iyyar. Sai na ce to ai ka ce ɗan aika ne a can. Sai ce wai ai wannan jam'iyyar ɗin ai musulmi ne, wai idan abu ya haɗu wai da addini, wai kawai kai za ka, wai babu ruwanka da zai ci ai ba zai kawai wato wannan ka'ida ta ba ya rusa
take. Tambayar da nake so yi ma ya fi sauƙi. Abinda dokta ya fari da dokta na kai ma sai shi na ce ma
Idan ya kira za mu bashi.
Zana ya fi ma sauƙi, ya fi kyau.
In dai yayi kira za mu bashi. Amma
Kai tambayan da nake da shi saboda mi Sheikh Alkano in kuka dawo akwai dan aka na uku, akwai wani wuri ana iya sai abin da jami'iyya biyu babu wanda zai saya. Misali mutane na zuwa su san kamar oh ko mun saya ma ba mu ci, mu gane yana faruwa da tsaya takara ka ga kaman constituency ban da NDC NPP wani PNC da CPP ma san ba su saya ma san. So abin da nake son tambaye doctor ni, to inda aka samu gari ko wani state sai aka samu mutane biyu kawai suka saya da musulma da kafuri a saya don yana iya faruwa haka nan ba ma samu dan aikan ba ko ma wanda zai zo kawai ya tsarin kuri'a ko da bai ci ba, duk nan kawai ka saya ya za a yi?
To kuma na ji wani na gaya mishi wai jihar Taraban bai sani ba yanzu haka wannan abu ya faru. Wai jihar Taraba ko ina ne, wa akwai musulma na mace da kafuri. To kenan wurin nan su biyu kawai ke da ƙarfi. To yanzu dokta ma shi kar ma ya ya ce a'a, idan aka samu wasu ba su saya ba, yan aika kowa bai saya, mutane biyun nan ne kawai. Mu gane yana faruwa ƙwarai sosai, NDC, NPP, baka samun wani na uku, baka samu independent, su biyun nan ne. To in aka samu musulmi da kafuri, musulma da kafuri, wa mi za a yi a wurin nan? Domin mi in musulmai kuka ce ba ku dagwara ma musulman, saboda mi hadisin ga dole kafuri zai ci. To in ya ci kuma zai mulke ku, kuma kun san abin da zai faru. To ni tambayan da nake da shi ga dokta kenan.
Eh, ba matsala.
Kuma maganan da ke sannan na biyu kuma, Sheikh Alkano, maganan da yake cewa kamar Dr. Sani ya ce kamar ya rage nata, gaskiya ni ma da na ji maganan Dr. Sani ban ji wurin ba, saboda shi wasu a abin ganga da ana son a buga wannan magan da ya ce ya ji jiya ma da yake online Isha FM, wani kuma ya ce ya ma bashi mamaki. To da na so a buga daidai wurin nan.
Eh, a yanzu dakta shi a dakta zai turo min, inda ya turo min zan zo na sa.
Wataƙila ni dai
Zai turo min, in ya turo min zan sa. Eh, ni ma a
Yawa, amma Sheikh Alkano riƙa tambaya nan ga sosai, in case mutane biyu ne ba dan aika ba wanda Kawai musulma da kafuri su biyu kawai.
ba matsala. Ba matsala,
mu gane yana faruwa muna.
Eh, ba matsala, insha Allah.
Son a yi.
Eh, idan ya zo zai baka amsa. Ni yadda nake ganin abubuwan duk mas'alar ba ta kai haka ba wallahi. Inda mun bi ta ta farko. In kana ganin kaza, wane yana ganin kaza, ijtihadi kenan. Allah san bata kai zuwa ga haka ba. Shine wannan tun ma asali abin da nake cewa kenan. Ijtihadi ne. Kila abin da ka hanga ka faɗi abu kaza, wani shi ma zai hangi saɓanin sa ai ya faɗi. Shi yasa ina ganin dakta dai dan yana da kyau, dan gaskiya ina da tambayoyi gaskiya. Kuma kaga shi yasa ban yi so a shiga topic din ba. Shi yasa gwara mu tsaya kan tambayoyin, dan dakta ka faɗa abubuwa kaga bai kamata ka sauka na yi bayani ba, dan ya kamata in yi bayani kana nan. Dan ya kamata in yi bayani kana nan. In ya dawo to, in kuma bai dawo ba to ni ban fahimci ma zuwa na nan ba gaskiya. Ban fahimci zuwa na nan ba gaskiya. To akwai wanda ya kira, ina jin yana da matsalar network yanzu. Shi yasa ku zo ku yi bayani, idan Allah ya sa dakta ne ya dani na yi tambayoyi na da abubuwa na. Abin da yake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mala ya gajiya?
Na'am, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Alaikum salam, ya aikin?
A wala alhamdulillah.
Sunana Muhammad daga garin Abuja.
Na'am, sannan zuwa Malam Muhammad, muna jin ka.
Na ga kana program ne live akan wani matsala da ta zo tsakanin Dr. Idris da kuma Dr. Sani.
Gaskiya ne, haka yake.
Wato abin da nake so Dr. Idris ya fahimta shine wannan fatawan da Sani ba ya bayar ne ba tun shekara ɗaya da wuce, in ka duba ɗin fatawa.
Eh, abin da yake faruwa kana ji? Eh, abin da yake faruwa nan akwai wayansu suna cewa ya faru a Taraba a shekarun da suka wuce. To duk wannan mun ma ba wannan a gefe. Mun ma ba wannan a gefe.
Eh, to dama abu. Hello?
Eh, mun ma ba wannan a gefe.
Okay, to dama abin da nake so faɗa kenan, saboda kaga shekara ɗaya wuce lokacin issue na Adamawa bai ma taso ba.
Eh, mun ma bar shi a gefe.
Na Taraba wanda mun san ya faru tsakanin maman Taraba da kuma wanda ba musulmi ba. Shi ne ina ga Malam Sani ya yi magana a kai kenan, tunda na Adamawa bai taso ba a lokacin.
To kaga kenan idan ya faru abin da dakta yake cewa ai wai a magabata suna cewa ai abin da bai faru ba akwai wannan, ai bai kamata ma a wannan ba. To kaga ba kaga babu ma wannan ma magana. Shi yasa dai dakta dai da ya dawo gaskiya da za mu fi fahimta. Da ya dawo da za mu fi fahimta gaskiya. Shi yasa ai na so, saboda na san kila lokaci ba lalle ai ya kai ba, saboda in dakta ka zo ka faɗa abubuwa kuma in ka sauka ne bayani ba ma adalci ba. Shi yasa ai na so gaba gaba a tafi, duk inda ka tsaya sai a yi wannan sai a ƙara gaba. Allah ya sa mu dace.
Ku bari na sake ƙara kiran dakta in ya dato, saboda ni na rubuta tambayoyi, kaga ba mu wannan ba. Da abin ne ni dai ban ji daɗi ba gaskiya haka dai. Ya kamata a fahimci juna nan, jama'a sun taru sun.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, akramaka Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramaka Allah.